Nan jihar mu ta Katsina ba za ka taɓa nuna wani abu na 5 billion wanda za a ce gwamnatin Muhammadu Buhari tun shekara 8 ta yi mana shi a jihar Katsina ba, in ba da prison yard da aka yi na hanyar Jibiya, babu da wani aiki da aka yi mana a gwamnati a jihar Katsina. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mutane na so su fahimta, a jihar mu na Katsina duk mukaman da ake badawa, an ba da mukamai a nan jihar Katsina, an ba da har minista aka ba da, na jiragen sama aka ba da, amma har aka sauka a shekara 8 bulo ɗaya ba a ɗora mana shi a airport ɗin ta Katsina ba. Tun wanda Umar Musa yi ba a ɗora bulo ɗaya ba. Kwangiloli ma da aka ba da ba a ba 'yan Katsina ba, 'yan uwan shi da familin shi aka ba da kwangilan ga har ana da barma a Abuja. Baka taɓa jin wani ɗan Katsina ya yi magana ba.
Amma kuma
Mulkin Muhammadu Buhari ɗan Katsina ne, amma mu ba mu ci komi a Katsina ba a mulkin Buhari ba. Amma mutanen mu ba sa so a faɗa saboda yana namu, amma suna kallon shugaban ƙasa Tinubu da yake Lagos. Bari in maka misali, a nan mu jihar mu ta Katsina, duk wanda ka sani dan aboki wanda suka tashi tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har Buhari ya gama mulkin shi a shekara 8, babu wanda yake da ikon zuwa ya je ga Buhari. Amma ka kwatanta mana da yadda Tinubu yake. Tinubu duk mutanen da yake tare da su, duk wanda ya ba mukaman da baki ɗaya wanda suka siyasa ne baya, aminin abokan siyasa ne. A mulkin mu na Buhari, a lokacin da aka yi mulkin Buhari, shekarar mu 8 muna mulki, amma mun kasa yin hanya tsakanin Kano zuwa Katsina, hanya Abuja zuwa Kaduna. Shekarar mu 8 muna mulki lokacin mulkin Buhari, amma ba mu kilomita 50 ba. Ka kwatanta aikin da yi da muka yi lokacin namu na mulkin da lokacin da nasu na mulkin. Kuma shin idan ka zo ka yaudara kanka da cewa Tinubu yana son yan uwan shi, mu me yasa namu bai so yan uwan namu ba? To alhamdulillahi, ita siyasa abin da nake so mutanen mu su gane, musamman namu na arewa ko na jihar Katsina, ita siyasa ra'ayi ce. Kuma siyasa ana yin ta da ilimi da hankali. A gida ɗaya za ka ga uba da 'ya'yan shi kowa da ra'ayin shi daban, ko yayye ra'ayin wa da ƙani daban. Saboda haka amma a mu nan Katsina muna samun bambancin saɓani irin wannan. Su abin da mutane ke so ko da yaushe a ce ra'ayinka ya zo daidai da nasu. Idan ra'ayinka bai zo daidai da nasu ba, to kai duk abin da ka yi ba ka yi daidai ba. Amma su suna so ka bi ra'ayinsu, amma su ba su yarda da naka ra'ayin ba, ƙila kuma ba su fahimci ra'ayin naka ba.
Kai kana bin yadda tsarin demokaradiyya kenan.
Ni abin da nake nuna mutane ko da yaushe, ai zaman lafiya, na maimaita wannan magana, ya fi zama ɗan sarki. Domin shi mulkin dimokuraɗiyya kamar da aka san shi, shi zonin ba doka ba ce ba, amma tsari ne na a nemi a zauna lafiya.
Karɓa karɓa kenan.
Karɓa karɓa kenan. Domin idan ba a ce yau kudu an ba ta mukami ba shekara kaza, arewa ba a ba ta mukami shekara kaza ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Wallahi shi ya sanya zaman Najeriya ɗore tun daga lokacin da aka ba da independent, 'yancin kai, muke zaune a ƙasar nan. Ya kamata tuntuni a ce abubuwan da ake zaune ɗin nan, yadda ko mutane ke kiraye kiraye a zo a raba ƙasa, a zo a kaza, a yi kaza, duk da komai yana lokaci. Amma wannan dimokuraɗiyyar da aka zo da ita yanzu ta karɓa karɓa, kudu ta yi takwas, arewa ta yi takwas, shine ya sanya Najeriya ta daɗe haka. Amma wallahi duk da aka saki 'yan kudu suka ce ba su yadda ba, ko kuma 'yan arewa suka ce ba su yadda wannan karɓa karɓan ba, ina tabbatar maka cewa za mu ga saɓanin abin da muke so mu gani.
To kana ganin an yi ayyukan da suka gamsar da jama'a cewar a wannan karɓa karɓa?
To abin da muke so mutane mu su gane cewa ni ba siyasa nake tankarin kaina ba, ba siyasa nake ta mukami, ta neman mukami ba. A yanzu magana da muke da kai, tun daga sama har ƙasa, wallahi tallahi na ce maka babu wanda ya isa yanzu a iskar da ke kaɗawa in je in ce mashi ya nemo mana kujera. Ba na yi, ba zan yi ba. Idan Allah ya sa aka bani zan karɓa, amma in je in durƙusa ga wani, ko da yau zan je wajen shugaban ƙasa, wallahi in gaya maka na taɓa zuwa. In yau zan je wajen shugaban ƙasa, ba zan iya ce mashi ina so ka bani appointment ba, wallahi ba zan tambaya ba. Saboda haka abin da nake commitment da ke gabana ya wadatar da ni. Wallahi ina kasuwanci na, ina ci, ina sha ba tare da na takura ba.
Saboda haka ba kwaɗayi nake na mulki ba, ra'ayina nake faɗa a matsayin ɗan siyasa, a matsayin ɗan Najeriya, a matsayin da riƙe makamai na siyasa da yawa a ƙasar nan. Saboda haka babu wanda zai ce maka ya isa ya hana ni ra'ayina. Ni ba zan hana ka kai ra'ayinka ba. Amma abin da nake so mutane su gane da cewa da ake cewa nake cewa a yi Tinubun nan, yanda nake ganin abin da ya faru a lokacin mulkin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Buhari ɗan Katsina ne, Buhari ne mana mulki. Ina to tabbatar maka da cewa a nan jihar mu ta Katsina ba za ka taɓa nuna wani abu na 5 billion wanda za a ce gwamnatin Muhammadu Buhari ta shekara 8 ta yi mana shi a jihar Katsina ba, in ba da prison yard da aka yi na hanyar Jibiya. Babu da wani aiki da aka yi mana a gwamnati a jihar Katsina. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mutane na so su fahimta, a jihar mu na Katsina duk mukaman da ake badawa, an ba da mukamai a nan jihar Katsina, an ba da har minista aka ba da, minista da aka ba da na abin gana na pan na airport.
Jiragen sama.
Na jiragen sama aka ba da. Amma har aka sauka a shekara 8, bulo ɗaya ba a ɗora mana shi a airport ɗin ta Katsina ba. Tun wanda Umar Musa yi ba a ɗora mana bulo ɗaya ba. Kwangiloli ma da aka ba da ba a ba 'yan Katsina ba, 'yan uwan shi da familin shi aka ba da kwangilan ga har ana da barma a Abuja. Baka taɓa jin wani ɗan Katsina ya yi magana ba.
Amma kuma ai an ce ya ɗauki mutane aiki.
Ya ɗauki mutane aiki, alhamdulillah, an ji daɗi. Amma da an ɗauki mutane aiki kuma sai kawai sai a hana a in kayi kuskure a ce ba za a ga maka ba. Ba a samu ministan da aka yi a Katsina ba wanda ya ɗauki mutane aiki a airport kamar Hadi. Amma magana ta gaskiya kuma babu aikin da aka yi mana ministry ɗin shi a jihar mu ta Katsina. Aikin da aka ba da ma kwangila, daga ƙarshe an zo an kwashe kayan an maida su Lagos, ko muna ji muna gani.
To yanzu kamar da kai magana, shi shugaba Muhammadu Buhari ba wani aiki da ya sai wannan abin ganin ba ka ganin kila arewacin Najeriya ya wasu ayyukan?
Mulkin Muhammadu Buhari ɗan Katsina ne, amma mu ba mu ci komi a Katsina ba a mulkin Buhari ba. Amma mutanen mu ba sa so a faɗa saboda ɗaya namu, amma suna kallon shugaban ƙasa Tinubu da yake Lagos. Bari in maka misali, a nan mu jihar mu ta Katsina, duk wanda ka sani dan aboki wanda suka tashi tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har Buhari ya gama mulkin shi a shekara 8, babu wanda yake da ikon zuwa ya je ga Buhari. Har aka gama shekara 8, ina ciki da 'yan majalisa na jiha da 'yan majalisa na tarayya da sanatoci, babu wanda zai ce maka yau rana ɗaya an taɓa kiran 'yan asalin jihar Katsina sun je zauna shugaban ƙasa.
To amma
In kaga an yi taro na stakeholder, an gayyaci dattawa ne, sarakuna da 'yan siyasa, an ɗauki jirgi guda daga nan na sani, an ɗauki stakeholder, an ɗauki sarkin Daura, Sarkin Katsina, aka je aka kai, aka je aka gaisa da Buhari. Amma cikin abokanai waɗanda suka yi tashi, amma ka kwatanta mana da yadda Tinubu yake. Tinubu duk mutanen da yake tare da su, duk wanda ya ba mukaman nan baki ɗaya, wanda suka siyasa ne baya, aminin abokan na siyasa ne, irin su Ruba nan, irin su Akume ɗin nan, irin su wannan duk manyan mutanen da kaga yana mulki da su yanzu, mafi yawan su wanda suka yi AD ne tare da su a siyasance.
To amma kamar honorable, kai ba Buhari ne baka mukami ba?
Ba dai bani mulki. A to in Buhari bani mulki misali, ba zan faɗa ba gaskiya ba?
To amma ai kana bai komai ba yanzu kai da ya baka.
Ba magana bai bani ba.
kai Kai da aka baka wannan mukami, kai me kai Katsina?
Alhamdulillahi, ina so ka tambaya ka ji, da aka bani wannan mukami, duk masallacin da ke cikin ƙaramin kuma Dutsin-Ma da Kurfi, masallatai na Juma'a da unguwanni cikin gari, ɗaya ɗaya ne ban sa su street light ba.
Hasken
Hasken wutar da take kuma dan ɓangaren aka bani. Duk 'yan majalisar mu da yawa daga ciki wanda suka yi takara a lokacin nan, ba wanda ba sola 30, 20, 30 ba ya sa a constituency na shi ba. Duk masallatai ka bincika ka ji cikin garin Kurfi da ƙauyuka, makarantun allo da masallatan Juma'a da yara inda ake sayar da abinci, wallahi tallahi ba inda ban je na kawai street light ba a lokacin ina wannan ciyaman na riya. Sannan abin da ke so mutum da gane, a mulkin mu na Buhari, a lokacin da aka yi mulkin Buhari, shekarar mu 8 muna mulki, amma mun kasa yin hanya tsakanin Kano zuwa Katsina. Hanya, asalin hanyar Katsina zuwa Kano, ka tambaya, ka je ka tambaya a majalisar jiha, tun ina son assembly ni ne raising motion na cewa muna so, ina so a yi dualization ɗin hanyar Katsina zuwa Kano. Ban mantawa, daga nan aka ɗauki kwamiti daga majalisa, muka ce muka samu ciyaman nasarar kwamiti na works, Muka ce aka je aka samu Senate President a lokacin, muka je muka damƙa mishi takarda a lokacin cewa majalisar dokokin jihar Katsina ta yi resolution tana so a yi mata hanyar dualization, hanya daga nan zuwa Kano tun lokacin nan. Amma har Muhammad mai gida shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka, ba a gama hanyar su. Hanya Abuja zuwa Kaduna, shekarar mu 8 muna mulki lokacin mulkin Muhammadu Buhari, amma ba mai kilomita 50 ba. An ba Julius Berger kwangila ya kai sau biyar a ba da, a ce a canza farashi ya karu, a sake ba da. Daga ƙarshe, tsakaninka da girman Allah ko baka ƙaunar Allah, yanzu titin da aka tawo ana yi daga Abuja zuwa Kano, zuwa daga Abuja suka zo Kaduna, suka wuce Abuja Kano, rodi ake sanya irin da ake kudu. Nan babu irin ihun da mai ba cewa wancan titi da aka yi na 15 trillion da aka yi tsakanin Lagos zuwa Calabar da rodi ake shi. Nan arewa mun ta ihu, ba mu taɓa ganin an yi titi da rodi ba, sai a can wurin ake shi kaza kaza. Allah cikin ikon shi, da aka ƙwace kwangila daga Julius Berger aka ba wannan kamfani na yanzu nake aiki a hanya Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, gashi ne yanzu rodi ake sanya, kankare ake ana ɗora rodi a ƙasar nan.
To yanzu
Ya yi kilomita tsakanin hawan Tinubu shekara 3 yanzu, ya yi kilomita ya kai 90 tsakanin bambancin namu da muka lokacin Buhari shekara 8. Saboda Allah da ka kwatanta aikin da yi da muka yi lokacin namu na mulkin da lokacin da nasu na mulkin. Kuma shin idan ka zo ka yaudara kanka da cewa Tinubu yana son yan uwan shi, mu me yasa namu bai so yan uwan namu ba? Mun kai gaya mu juna gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Kowaye yayi a musulunci an ce ko babanka ne ba daidai ba, ka faɗa ba baba wuri kaza an yi kusure, a gyara.
To duk na fahimce ka, kamar arewa ba, kamar kusan arewa ba ta wani amfana ba sosai da mulkin shugaba Buhari kenan.
To A gaya mana ina muka amfana banda kuskure me aka samu muka samu? Magana ce gaskiya muke ga maka, kuskure muka samu. Duk masu kuɗin mu lokacin nan an kare nan garin muna da mai kuɗi wanda kowa ya san mai kuɗi ne, amma duka lokacin baki duk harkokin baki ɗaya aka dakatar da shi.
Ta wace hanya kenan?
A to duk hanyar da yake samun kuɗin na shigo da kaya kiliyan da ake aka toshe boda, aka rihewa. Lokacin mulkin Muhammadu Buhari aka ya rihe boda Jibiya, ya rihe ta Kwangwalo ta kusa da gidan shi, ya rihe ta Mai Gatari. Ya ce in an ga mai babur da shinkafa buhu guda a halbe shi. Kowa san an yi wani abu ba a halbe shi ba aka ce ba. Ka gaya mana za a yi talauci ba zai mana yawa ba a nan jihar mu ta Katsina da kuma arewa baki ɗaya. Amma aka bar bodar Lagos ta Kwatano a buɗe take zu, ita kar ake shigo da ka, aka bar ta Ore, aka bar ta Kalaba tsakaninsu da Kabaru da ana shigo da ka, babu abin da ba a fitar da shi. Amma to yanzu kana so ka ce Tinubu sai ga laihin shi yanzu ya zo ya buɗe wani, in bai buɗe bodar Jibiya ba, in bai buɗe ta Kwangwalan ba, saboda girman Allah ba. Kuma sannan a lokacin nan ba, mulkin mu na shekara 8 da muka yi lokacin Muhammadu Buhari, aka ƙara faɗaɗa Port Authority ba, wanda kowane jirgin duniya zai iya sauka, zai iya sauke kaya a nan wurin. Aka je aka ƙara buɗe wata a Kalaba, aka je aka ƙara buɗe wata a Port Harcourt. Amma tamu tana ta wannan ta Baro nan, Baro ko da Umar Musa Allah ya ji kanshi ya fara yi wara ta Baro tana Niger State, amma aka kasa gama ta.
To baka gani kila duk waɗannan ayyukan kila da kake zargin yayi kudancin Najeriya, nan arewa ba, kila alkunya ce shi yasa Tinubu shi ma inda kace yake nan?
To yanzu kai kana saboda girman Allah sai ka ce mutum ya riƙe abu, kai sai ka ƙi gidanka, sai ka tafi gidan wani. Ka duba gane minista aka yi ya ɗauka fa guda ɗaya da housing, works and transport ministry guda uku, duk Najeriya babu girman su a Najeriya. In aka ce maka works an gama, power, housing an gama, amma ya ɗauke shi ya ba Bayarabe ɗan Lagos shekara 8 yana bisa wannan kujera 8, ba abin da muka amfana da wannan ministrin baki ɗaya.
Amma honorable, ga railway ɗin nan, jirgin ƙasa daga Kano, wato daga Abuja zuwa Kano, ga wanda kuma aka fara na Kano zuwa nan Katsina Maradi, duk ba a ce an fara na wani
Ai nan wurin abin da ke so ka gane, an yi ƙoƙari nan. Ita kuma abin da ke so ka sani cewa tun kafin Allah ya sanya ya sauka mulki baki ɗaya an yadda da cewa an yi rubuta agreement, an biya su kuɗin su, ba sa bin bashi kwata-kwata.
Yarjejeniya.
Shi sa ga aiki na tafiya lafiya lau. Shi sa ga aiki na tafiya lafiya lau. Kuma sannan ina so ka sani cewa ko gobe ina tabbatar maka da cewa in ka duba za ga cewa mutanenmu da aka ɗauka 'yan arewa aka ba mukamai ba su taimaki kowa ba. Sai ka ce ofishin Bayarabe ko ofishin Inyamuri yana minista ko yana MD, sai ka je sai ya taimake ka.
Ka je ka gan shi. Amma idan minista daga nan a Katsina yake, ko wani MD daga nan Katsina yake, ko wani DG daga nan Katsina yake, ƙarya kace da kana ɗan Katsina ka taka mota ka tai Abuja, ka je ofishin wani MD ko ka je ofishin wani DG ko ka je ofishin wani minista ɗan Katsina ka ce ka je ka gashi, ƙarya kake.
Yanzu kana nihin duk lokacin waɗannan duk waɗanda Buhari ya ba mukamai ba su taimaki mutane ba?
To A gaya mana wani aka taimaka mana. Shi taimako ɓoya yake yi? Ai bai ɓoyuwa. Ai bai ɓoyuwa. Nan Katsina yadda ka san mutum in duk wanda ya samu kuɗin sun kai miliyan 500 sai ka ji labari, sai ka gane a kwantance kowane ne shi. Saboda sai dai bai da alheri, sai dai in dan boko ne shi dama can ma'aikacin gwamnati ne bai so a gane yana kuɗi. Amma in dan siyasa ne aka buɗe mashi ya samu kuɗi, ina tabbatar maka da cewa wallahi tallahi sai an samu, sai arziki ya ƙara bunƙasa.
To amma me kake gani ya haddasa haka?
To ai tsarin da ake bi da mutanen da ake ɗauka, mutane da ake ɗauka kawai wanda kake da alaƙa da shi ko ɗan uwanka ko yaronka, amma ba wai kana ba da shi ba ne dan siyasa. In dan siyasa kake ba da shi ka duba ga mutum ko maƙiyinka ne ko wanda bai ra'ayinka ne, in ka san yana da amfani a wurin sai ka ɗauke shi ka bashi wani muƙamin. Dole ko kana so ko baka so zai zama masoyinka. Ai akwai hanyar da za ka yi wanda bai san ka ma maƙiyinka ma ko ba masoyinka ma.
To amma honorable, in ka lura muka koma ɓangaren tattalin arziki, ba ka ganin kamar lokacin Buhari mutane sun yi samun sauƙi tattalin arziki fiye da wannan lokacin?
Ai samun sauƙi kala kala ne. Kai nan wurin lokacin mulkin da muka yi na Buhari, nawa ake sayar da buhun shinkafa? Naira 170,000 har 200 ta kai. Ba ka iya sayan buhun shinkafa kai a lokacin nan, kwano kake sayi. Amma yanzu ta koma dubu ta foreign one ma ta koma 55.
Ta waje kenan.
Ta waje kenan, wadda ake sayar 200, 170 a lokacin nan, yanzu ta koma 55,000. Sannan yanzu abin da ke so ka gane da cewa lokacin ma da aka take tsada ce ta 200 ta 100 170 ma, lokacin ba a cire subsidy ba. Akwai subsidy ba a cire ba. Amma yanzu da muke kuka da cewa Tinubu ya cire subsidy, shin je kada ya cire subsidy? Idan ya cire subsidy daga ɓangaren mai, muna sayan mai naira 1,300 yake, da ɗari uku, 1,300 yake. Nawa aka rage daga lokacin Buhari nan mai yake zuwa yanzu? Buhun shinkafa idan da ana sayar 170,000 ko 180, nawa aka rage yanzu? Misali nawa ya sauka? Ka kwatanta dubu ɗari da wajen hamsin ko 120,000 ta sauka a kan buhun shinkafa guda ɗaya. Ai ba ita aka ɗauka aka ƙara ma ɓangaren mai ba. Mutane ke cin shinkafa sun yi mutane da ke shan mai yawa. Kai yanzu nan wani in ba wani abu ya kama sai kai wata 6 baka je Abuja ba ko baka je Kaduna ba. Iyaka kana cikin garin Katsina kake harkokin na ɗaukar labarai. Sai ta kama dole a wata 6 zaka iya zuwa ka Abuja kai wani abu ka dawo, ko wani conference naku ko wani dalili da ya kama ka. Amma nan kake zaune cikin garin nan, yaushe za ka yi full tank wanda za ka ce kai ka Abuja ka sha bai? Sai kai sati in kai full tank kana wani cikin garin Katsina.
To menene saƙonka ƙarshe, honorable?
Ni saƙona ga mutane cewa mu riƙa yi ma juna mu adalci, mu riƙa yi ma al'umma adalci, mu riƙa kwatanta cewa ya kamata idan mutum ya yi abin arziki a faɗa. In abin mutum ya ba daidai ba, ba wai kai mai ihu ko ka zage shi, duk wannan ba zai magani ba. Ra'ayinka daban, nawa daban. Ra'ayinka yana wurinka, kai ke dalili ko wani abu ne da kai laifi ko wani hujja naka. In gaban Allah aka je kai kana hujja, za ka gaya ma Allah cewa ga dalilin da yasa ne kaza. Ni ma ina dalili na sai na ce ne kaza. Bari nan duniya, nan ma duniya ni ma yanzu in na ce maka ina dalilin da yasa nake so in yi Tinubu misali yanzu, kai kuma kila kana dalilin da yasa ba ka so kai Tinubu, to ka je kai wanda kake so. Amma zare-zare idanunka ko zagin ka ko wani abun nan, babu abun da zai mani ko zai damu da shi, domin ba zage ka ba. Zagi ne kuma wannan dama dole daga nesa za ka iya zagi na, ko kai magana a yanar gizo ka zage ni, na yarda da wannan. Amma ƙarya kake yi ga ni ga ka zo ka ce ka zage ni na ra'ayi da ƙarya kake wallahi.